Mutane za su waye akan addininsu kamar yadda da yawa an waye akan abin da ya shafi duniya. Yaushe da wayanka da hankalinka da tunaninka wani zai zauna da kai ya cusa makin bayan Allah, mutanen da baka san su ba, baka taba zama da su ba, ko kuma ka san su kai da kanka baka san wata harka da suke ba da wacce ta addini. Yaushe ne da hankalinka da tunaninka wani zai zauna da kai har yanzu baka waye ya zo ya ce ma duk abin da manzala bai yi ba kar ka yi, bayan shi kuma mai gaya ma ɗin yana yi? Wanne ne abin da manzala bai yi ba wanda za a hana ka yanzu? Kuma ina hadisin da ya faɗi haka, ko ina ayar da ta faɗi haka? Kuma in haka gaskiya ne, shi mai isa bai tsaya iya inda abubuwan da manzan Allah ya yi ba? Ya ƙirƙiri abubuwa da yawa yana yi wanda manzan Allah bai yi ba, ba a yi su ma a zamanin manzan Allah ba, amma kai ya zo ya zaunar da kai ya dinga gaya ma cewa in ka yi abu manzan Allah bai yi ba ya zama haramun, ya zama shirka. Ai duniya ta wuce wannan lokacin yanzu, wayewa ta wuce wannan lokacin. Ya mutum yana ambatan Allah yana cewa la ilaha illallah, za a ce ma wannan mushriki ne? Ya mutum yana salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, za a ce ma wannan dan bid'a ne? Ya mutum yana yawan istighfari, hankalinka yadda a gaya ma cewa wannan baya aikin komai? Ko kuma a ware wani salati a ce ban da shi salati kaza ke, kuma duk wanda ya gaya ma cewa sai salati Ibrahimi yake yi shine daidai, ƙarya yake gaya ma. Domin ka ɗauko, ka ce ma ya ɗauko ma littafan hadisi ga baki ɗaya, tun daga kan Bukhari da Muslim da Tirmidhi da Nasa'i da Ibn Majah da Abu Dawuda, wane littafi ne a cikin littafan nan mai littafin ya fara littafinsa da salati Ibrahimi? Ko ya ɗauko ma littafan tafsiri ga baki ɗaya tun daga nasu Ibn Kasir nasu Dabari, wani mai tafsiri ne ya fara da salati Ibrahimi? Kowane malami ya zaɓi salatin da yake gani da shi zai wa manzo Allah gwaninta, ya yi masa salati. Yaushe kai zo a sa ka a duhu, a rufe ka, a sa ka kanka a tukunya, a ce ma banda Ibrahimi ba wani salati, bayan shi wanda yake gaya mama zaka ji ya fi cewa sallallahu alaihi wasallama ko ya fi cewa alaihi salatu wassalam. Shi wannan salatin wa ya kawo shi? Me yasa ake yin shi? Ai ya kamata ka waye akan kanka, ka ga cewa shin a musulunci waye babban wanda ya baka gudunmawa? Mahaifanka. Dakatar da su bautar kuka suke yi, watakila kai zaka dinga share gindin kukar. Dakatar da su bautar dutse suke yi, da watakila kai ne zaka dinga shirya duwatsun da za a bautawa. Amma katar da su suna yi wa Allah sujada, suna kalmar shahada, suna salati ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma wani ya zo ya zaunar da kai ce ma addinin sun mutu a aikin banza, kuma ka kula shi, ka yadda da shi. Ai duniya ta yi wayewa da yanzu an wuce wannan lokacin. An wuce lokacin da mutum zai zaunar da mutane ya ce kaza bid'a ne, ya raba addini biyu, ɗaya suna ɗaya bid'a. Alƙur'ani bai zo da haka ba, sunnar manzo Allah bata zo haka ba. Ya kamata mutane ku waye, ya kamata mutane ku fahimta. Ko ba kai karatu ba, Allah ya baka hankali, Allah ya baka tunani, Allah ya baka abun awo. Shi kanshi mutumin nan ka auna shi, daga ina ma yake, su waye iyayen shi, ya aka san iyayensa, waɗanda yake cewa ka ɓata da su, waɗanda yake cewa ka zage su, waɗanda yake cewa ba kan daidai suke ba, ka kalle su ka gani, jahilai ne da ba malamai ba ne? Addini an san su da addini. Su waye mahadata alƙur'ani? Su waye masu makaranta alƙur'ani? Su waye ko da yaushe da an gansu sun zama custodian na addini? Ya kamata ka waye, ya kamata ka fahimta, an wuce wannan lokacin. Allah ya kawo mana addini mai sauƙi. Allah ya kawo mana addini wanda kowa ya ce zai iya. A zo a takura addini wuri ɗaya a ce lalle sai wannan hanya za ka bi. Allah bai kawo wannan ba. Addini mai sauƙi ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya kawo shi mai sauƙi, ya ba dama. Shi sa aka ce qul ya ayyuhan nasu inni rasulullahi ilaikum jami'an, dan kowa zai iya karɓa addini, kowa zai iya yin addini, kowa zai iya fahimta addini. Amma wani zo ya saka a lungu, a hadisan ma ya zaɓi waɗanda ya ga dama, ya ce waɗannan su ne daidai, waɗancan ba daidai ba ne, kuma shi kaɗai yake da wannan right ɗin, shi kaɗai yake da wannan damar, shi kaɗai yake da wannan hangen, ya wawaitar da musulmi. Yanzu ka duba a Najeriya, yanzu mutumin da ya ce duk masu yin ɗariƙu kafirai ne, mutum nawa ya rage wa musulmai a duniya a Najeriya? In an tambaye shi a Najeriya da musulmai da kafirai wa suka fi yawa? Ka gani? Ka ce duk ɗan ɗariƙa kafiri ne, da ɗan ɗariƙar da wanda ya da ɗan ɗariƙar musulmi ne, da wanda yake son ƴan ɗariƙar duk sun zama cikin kafirci kenan. Kai kanka ka san addini ba zai haka ba. Kuma me suka yi na kafircin? La ilaha illallah ce kafirci? Istighfari ne kafirci?
Ko haɗuwa a yi, taro nawa yake haɗawa, menene baya yi? In ka lura za ka ga duk taron girman manzo Allah shi ke tada musu hankali, amma taron da aka yi shi ba don girman manzo Allah ba, ba ruwansu da wannan taron, kuma ba za su kira mai yin shi mushriki ko kafiri ba. Amma in kai maulidi, in ka taru kai zikirin juma'a, in ka taru kai salati ga annabi, in ka taru ka ce a girman manzo, ko ka jawo hadisin da yake nuna girman manzo Allah, duk hadisin da yake girman manzo Allah su a wajen su wannan ba hadisi ba ne, sai hadisin da aka jawo wanda a fahimtarsa ko a fasararsa za ka ga an jingina manzo Allah wani abu wanda bai dace da annabi sallallahu alaihi wasallam ba, to wannan shi suke rawa kai akan su ce ingantacce ne. Amma hadisan da suka girma manzo Allah, suka faɗi darajojin manzo Allah, suka faɗi martaba manzo Allah, su a wajen su wannan hadisan ba ingantattu ba ne. To ashe su ma suna ruwa kenan. Hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama in dai ya girma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ai za mu karɓe shi. Amma hadisi idan ya kuma ya zo da magana ta korewa, balantana su korewa kawai suke, ba ma hadisin za su kawo ba. Sai dai in ka ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana da daraja kaza, a ce bai da ita. Hadisin manzo Allah yana da haka iri kaza, bai da shi. Ya san gaibu, bai sani ba. Ya san wato zai yi ceto, ba zai yi ba. Za a nemi alfarmarsa, ba za a nema ba. Za a nemi albarkarsa, ba su abin da ya ka. To yaushe dan uwa zaka zauna cikin wannan duhun? Kana ji kana gani a raba ka da annabi sallallahu alaihi wasallama, kana ji kana gani a raba ka da masoya ƴaƴan annabi sallallahu alaihi wasallam, kana ji kana gani a haɗa ka faɗa da bayin Allah. Lokaci yayi da zaka fahimta, ka waye, ka gane yanda a daina jan ka ƙiririr, ya zama duk inda zaka tafi idan ka a buɗe. Allah ya sa mu dace, Allah ya ɗora mu akan abin da yake daidai, abin da yake so yarda da shi, alfarma annabi sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum.